Barka ku da kasancewa tare da ni masu kallon mu da bibiyan mu, ina muku fatan alheri. Ku biyo ni cikin wannan bidiyo. Yau idan farko ne za ta wannan ta mu mai albarka, ka danna mana subscribing, kai liking, kai sharing, ku danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun saki sabon bidiyo za ku same shi kai tsaye. Yau labarin da muke ɗauke da shi, muna ɗauke da wani sabon labari. A ranar 26 da 27, sojojin ƙasar Burkina Faso wanda suke cikin ƙungiyar MISMA wanda suke zaune a arewacin Mali sun koma gida Burkina Faso. A dukkan alamu dai kwana-kwanan nan ana samun hare-hare ga 'yan ta'adda cikin ƙasar Mali, inda suke kan hare-hare a yankuna da dama wajen ƙasar Mali, inda yanzu haka suka kame wurare da dama wanda suke hannun hukumomin Mali, yanzu sun koma hukuma hannun su 'yan ta'addan. Inda yanzu haka bincike ya nuna mana cewa a cikin ƙasar Mali akwai wurare da dama waɗanda yanzu haka 'yan ta'adda su ne suke riƙe da wannan wuraren, inda suna riƙe da mahi kaso mahi yawa a na ƙasar Mali. Ya kuke ganin wannan lamari? Tunda dai yanzu mun ga ƙasashe an suka yi juyin mulki, ƙasar Burkina, ƙasar Mali kuma da ƙasar Nijar. Kuma yanzu dai mun ga bayan biyo juyin mulkin da sojojin ƙasar Burkina da Mali sun kai, aka samu hare-hare da kashe-kashen rayuka a cikin wannan yankuna. Duk da dai mun ga mun shi mun ko mun gani inda aka nunawa ƙasar Rasha ta baka ƙasar Mali taimako a can kwanan baya, ko in ce kwanan baya watannin da sun ka wuce, ana nuno makamai da jirage. To su wannan sojoji na Rasha suna zaune ne cikin ƙasashen na Mali da Burkina domin kama yaƙi, ko suna zaune ne domin su kawo zaman lahiya, ko suna zaune ne domin su binciki arzikin da yake cikin ƙasashen? Mu dai ga namu hange, ga namu tunani, hangen da muke yi, suna zaune ne domin su binciki arzikin da suke ƙasashen guda biyun, ko in ce ƙasashen da suke marmarin shiga. Musamman dai yanzu ƙasar Nijar ita ma ta shigo cikin sahun da ƙasar Rasha take son ta shigo ciki, domin ana ganin cewa kamar za ta kawo canji. Domin kuma muna ganin kamar jiya ce, wurin jiya ne za a koma, inda ake ganin ƙasar Faransa tana amfani da arzikin ƙasashen namu na Afirka. Ita ma ƙasar Rasha za ta shigo ne ta ɗebi rabanta, domin an ɗauke mu mu mutanen Afirka ba ma da wayo. Yau yarjejeniyar da ya kamata a yi ta abin da shafi arziki ko fannin tsaro ba bai kamata ba wai dan ka ji bidiyo na ko ka ji wannan audio nawa ka ga kamar ka ce ana goyon ƙasar Faransa. Ƙasar Faransa ta zalunci ƙasashen Afirka. To amma ƙasar da za ta zaka ita menene za ta zaka da shi? An san da cewa za ta kawo gyara ko za ta kawo ɓanna? Ba a sani ba, tunda mun ga yau irin yaƙin da an kai ƙasar Ukraine tsakanin Ukraine da Rasha. Da Rasha tana da tausayi, ka ga irin abin da ta yi ma ƙasar Ukraine, ta gargaza ƙasa, ta ɓata ƙasa, duk arziki ya lalace na ƙasa. To kuna ganin cewa za ta kawo mana canji a yankinmu na Afirka, ko ya kuke kallon wannan lamari? Mu dai muna ganin wannan abu a beibeice gaskiya. Ku rubuto mana ra'ayinku a ƙasan comment domin mu ji ra'ayinku, musamman akan wannan hare-hare da ake kawo a cikin wannan ƙasashe namu. Yau lalle abin da ake yi, za mu zargi Faransa. Za mu zargi Faransa da cewa lalle su ne ke wannan abu, amma mu kanka muna laihi. Na gode biyar da kuke mana. Ku sharing wannan bidiyo.